وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين على اليهود الغاصبين والنصارى المعتدين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، والله يعلم ما تصنعون. Ga Ubangiji mai girma da buwaya yana faɗa a cikin mabuwayin littafinsa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lallai hakika Allah baya gafartawa idan aka yi masa shirka aka mutu ana yi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yakan gafarta abin da bai kai shirka ba shi ma ga wanda ya so. Ubangiji madaukakin sarki ya sake faɗa, wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya mutu yana shirka to ya bata bata mabayyaniya. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Duk wanda yake aikata shirka to ya ƙirƙiri laifi mai girman gaske wanda babu laifin da ya ɗara shi girma. Haka Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa bisa ga harshen Luqmanu mai hikima a lokacin da yake gargaɗin ɗansa saboda ƙauna irin ta ɗa da uba. Ya ce, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana, kada ka kuskura ka yi wa Allah shirka. Inna shirka la zulmun azim, domin haƙiƙa shirka ita ce zaluncin da ya fi kowane zalunci girma. Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗa dangane da bayinsa na gari waɗanda su za su samu nutsuwa da kwanciyar hankali duniyarsu da lahirarsu, sharaɗi sai sun zama ba sa shirka. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Lalle waɗanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, zalunci ana nufin shirka, ula'ika lahumul amnu, waɗannan su muka yi alƙawarin za mu ba wa aminci in ji Allah, a duniyarsu da kuma a lahirarsu. Al'amnu duniyawi wal amnul ukhrawi, wa hum muhtaduna, kuma waɗannan su ne shiryayyun bayi in ji Allah. Waɗannan ayoyi da ire-irensu suna daga cikin ayoyi masu tarin yawa na Alƙur'ani mai girma, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake kiran bayansa yana ja musu kunne saboda ƙauna irin ta Ubangiji maɗaukakin sarki ga bayinsa, don ya nuna musu mafi sharrin abin da zai zame musu alaƙaƙai a cikin rayuwa, mafi haɗarin da ya fi kowane haɗari wanda yake fuskantar su, domin shi ne haɗarin da idan mutum bai tsallake shi ba shi da rahamar Ubangiji har abada. Shi ne haɗarin da idan mutum ya riske shi to sai ya gwammace ina ma ba a haife shi ba, ina ma bai zo duniya ba. Shi ne haɗarin da duk da yalwar rahamar Ubangiji maɗaukakin sarki, amma Allah Maɗaukakin sarki baya jin ƙan mai wannan laifi. Da haka wannan haɗari babu haɗarin da ya kai shi girma, babu zunubin da ya kai shi girma, babu annoba da musiba da bala'i wacce ta ɗari wannan. Shi yasa malamai suka ce idan da mutum zai rayu iya rayuwarsa babu abin da yake yi sai gujewa shirka da kaɗaita Allah da tauhidi, komin girman zunubansa in dai ba wannan ba to zai shiga aljanna, ko da ko zai shiga wuta. Amma da mutum zai kasance tun daga ranar da uwarsa ta haife shi ya faɗo duniya, Ya sa kansa a ƙasa yana wa Allah sujada, amma da shirka a cikin zuciyarsa, da shirka a cikin ayyukansa, to wannan Allah Maɗaukakin sarki ba zai ji kansa ba in ya mutu a haka, kuma in ya shiga wuta ba zai fita ba har abadan abada. Da haka wannan yana nuna mana shirka ba ƙaramin haɗari ba ne da ita, shirka ba ƙaramin musiba ba ce ba, kuma tauhidi ba ƙaramin falala ke gare shi ba. Shi yasa saboda falalar shirka, a falalar tauhidi da haɗarin shirka, annabawa ba sa gajiya wajen tunatar da mutane da faɗakar da su akan haka, kamar yadda shi kansa Allah subhanahu wata'ala bai taɓa gazawa ba wajen yin bayanin shirka da sharrinta da dukkanin annobar da ke tattare da ita. Annabi Nuhu alaihi salam shi yafi kowane annabi daɗewa a rayuwa da kuma wa'azi, amma tsawon lokacin da Annabi Nuhu ya ɗauka shekara 50,000 magana yake kawai akan tauhidi da kuma nuna wa mutane haɗari da annoba da musibar shirka. Da haka malamai suka ce shirka ba aba ce wacce ya kamata a yi sakaci da ita ba, ta fuskar faɗakar da mutane da nusar da su da jan hankalinsu, musamman a lokacin da wani abu ya taso wanda ke iya barazana ga tauhidi, ke iya barazana ga imanin mutane, ke iya sanya mutane su fada cikin asarar da ba za su taɓa yin riba ba bayanta. Hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man mata wa huwa yad'u min dunillahi nidda, duk wanda ya mutu yana kiran wani abin bauta koma bayan Allah a madadin ya kira Allah a inda ba a kiran kowa a wajen sai Allah, dakhalan nara, kai tsaye in ya mutu a haka wuta zai tafi, ko waye shi ko ɗan gidan waye kuwa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihinsa. A wata ruwayar ta Imam Muslim daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara musu yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a dakhala al-janna, duk wanda ya gamu da Allah baya yi masa shirka da komai, wannan zai shiga aljanna. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, duk kuma wanda ya gamu da Allah ya nemi masa shirka ko mun kankantar ta sai ya shiga wuta. Imam al-Qurtubi a cikin littafin Al-Mufhim sharhin Sahihi Muslim da ya zo sharhin wannan hadisi na Jabir sai yake cewa wa minal ma'lumi min ash-shar'i al-majma'i alai, yana daga cikin sanannen abu na shari'a wanda duk malamai sun haɗu a kansa, inda ahli sunna malamai wanda suke bin tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna man mata ala zalik, cewa duk wanda ya mutu akan haka, yana nufin akan tsarkakakken tauhidi babu shirka a cikin, sai ya ce fala budda lahu min dukhulil janna, babu makawa zai shiga aljanna. Wannan ba wai malaman ne suke wajabtawa ba, Allah ne ya wajabta su kuma suke yi wa mutane bayani, domin duk ayoyin da muka karanta a baya suna tabbatar da haka. Duk wanda ya mutu baya shirka dan aljanna ne, duk kuma wanda ya mutu yana shirka dan wuta ne. A wani hadisi na Abu Zar al-Ghifari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu baya shirka da Allah da kowa zai shiga aljanna. Sai Abu Zar ya ce da manzon Allah wa in zana wa in saraka, ko yana zina ko yana sata. Manzon Allah ya sake maimaita wannan kalma ya ce wa in zana wa in saraka, ko yana zina ko yana sata, in dai babu shirka to zai shiga aljanna ko da ba ta farar ɗaya ba. Abu Zar ya sake jin abin da nauyi, ya sake nanata wa manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, in dai babu shirka zai shiga aljanna. Manzo Allah ya sake cewa wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, domin da zina da sata ba su kai shirka ba, shirka duk ta ɗare su. A na uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa in zana wa in saraka ala ragmi anfi Abi Zar, ko yayi zina ko yayi sata, Abu Zarr ko kana so ko baka so, haka Allah ya faɗa. Amma da yawa daga cikin mutane a yau suna shirka, amma suna ganin aibin mazinata. Ko shakka babu zina tana da aibi, amma wallahi shirka ta fi ta aibi a wajen mai hankali da tunani kuma mai ilimi. Da yawan mutane kana ganin su a gidan sharholiya, a gidajen baɗala, Amma wasunsu suna da kyawawan aƙidu, da yawan mutane suna tarewa a masallatayya, amma gurɓatattun aƙidu ke gare su. Idan da musiba za ta kama su, za su kira wani Allah. Idan da za su shiga cikin wani halin kunci, za su kira wani Allah. Idan da al'amura za su dagule musu na rayuwa, za su tafi kaburburan shehunnai suna kiransu cewa su kawo musu agaji. Wallahi summa tallahi, mai yin wannan munin halin da yake ciki ya fi munin mazinaci, ya fi munin mashayin giya. Da nassin Alkur'ani, da nassin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ijma'in malamai magabata. Wannan zai nuna maka cewa al'umma ba ta yin hange da irin madubin da ya kamata ta hange da shi. Mutane ba sa fahimta irin fahimtar da Allah Maɗaukakin sarki yake so su yi, ta yadda hatta al'amura sun juya su. Mafi girman zunubi sun mai da shi mafi ƙanƙanta, ba su ɗauke shi da komai ba. Yau shirka ana ganin ta wata karama ce, shirka ana ganin ta wata nagarta ce. Ka je kabari ka kira shehuwa ne, ana ganin wai kai wani waliyi ne. A lokacin da ana ganin waɗanda ba haka ba, ko da ba sa yin wannan, ana musu kallon mutanen banza, ana musu kallon fasikai, ana musu kallon masu aikata zunubin da ya fi wancan, alhalin ba haka ba ne ba. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya gaya mana jerin laifuffuka, wane ne wanda ya fi wani, wa ke biye masa, wa ke biye masa. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun. Bayin Allah na ƙwarai ba sa kiran wani koma bayan Allah a inda ya kamata a kira Allah. Abin nufi wannan shine laifi mafi girma, kiran wani Allah a inda ya kamata ka kira Allah cikin abin da babu mai iya yinsa sai Allah. Ubangiji madaukakin sarki ya ce na biyu, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa kashe ran da Allah ya haramta ta ba tare da gaskiya ba. Abin nufi kisan kai ma bai kai shirka ba. Kafiran Makka sun aibata wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai a lokacin da aka samu kuskure wani sahabi ya kashe wani kafiri a cikin watanni masu alfarma, kuma a cikin yankin harami wanda wannan dukkaninsa haramun ne. Sai suke cewa ai Muhammadu baya girmama alfarmar Ubangiji, yayi kisan kai a cikin wata mai alfarma kuma yayi kisan kai a cikin haramin Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya fito da abin fili, sai ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Ai shirka ta fi kisan kai zunubi. Su suna shirka kuma da gangan sun sani, amma yau suna aibatawa wanda aka samu kuskure wani daga cikin mabiyansa ya kisan kai ba tare da sani ba, domin a ƙarshen wata ne shi ya ɗauka watan ma ya ƙare, kuma inda ya kisan bai san wajen yana cikin kewayen harami ba, amma su ga su a cikin haramin suke kiran wani Allah, suke bauta wa gumaka kewaye da ɗakin Ka'aba guda 360. Daka wal fitnatu, abin da ake nufi da fitina a nan shine shirka. Shine Ubangiji ya ce fali hazaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Lalle waɗanda suke saba wa umarnin Annabi su kiyaye za su fada shirka. Imamu Ahmad ya ce fitina a nan ana nufin shirka. Daka shine ma'anar wal fitnatu ashaddu min al qatl. To shirka ta ɗari kisan kai zunubi a wajen Allah. Da mutum zai mutu yana kisan kai, kuma waɗanda ya kashe waɗannan ba a yi kisasi ba, ba su yafe masa ba, bai biya diya ba, ya je gaban Allah subhanahu wataala, in dai bai je da shirka ba, ko Allah bai yafe masa ba, in ya sa shi a wuta watan wata rana zai fitar da shi, domin bai shiga wuta da laifin da in an shiga ba a fita ba, shine laifin shirka. Da ka shirka ta ɗari dukkan wani laifi da ka sani, hatta kisan kai duk muninsa. Sai Allah ya ce wala yaznuna, kuma ba sa zina. Abin nufi zina ma ƙanwar shirka ce ta biyu. Daga shirka sai kisan kai, sannan aka zo kan zina. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man yaf'al zalika yalqa asama. Duk wanda ya aikata waɗannan laifuffuka ya mutu yana yi bai daina ba, to zai gamu da babban mummunan sakamako, zai gamu da mummunan ukubar Ubangiji subhanahu wata'ala, ita ce shiga wuta tare da dawwama. A hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abubakar tas-Saqafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukbirukum bi akbaril kaba'ir thalathan, yanzu ba na gaya muku mafi girman zunubai ba? Manzo Allah ya faɗa wa sahabbai sau uku. Qalu bala ya rasulullah, suka ce eh gaya mana ya Allah, ya manzo Allah. Sai ce al ishraku billah, na farko shine shirka. Duk inda annabi zai lissafa manyan zunubai, na farko da yake sawa shine shirka. A Abin nufi, dukkanin zunubin da ba shirka ba kanin shirka ne, bai kai shirka girma ba, bai kuma kai shirka muni ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ja kunnen mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hore mu, kuma ya isar mana da saƙon Ubangiji mahalicci, kuma malaman musulunci sun yi bayani bisa ga ijma'i cewa shirka ita ce mafi girman zunubi, kuma duk wanda ya mutu yana yin ta wuta zai shiga, kamar yadda kuma tauhidi shine mafi girman ibada, kuma duk wanda ya mutu yana da shi aljanna zai shiga, ko da yana da zunubai, idan Allah bai so ya yafe masa ba sai ya sa shi a wuta zuwa wani ɗan lokaci sannan ya fitar da shi. Da haka wannan shine abin da Imam Al-Qurtubi ya faɗa, yace wa in jarat alaihi qabla zalika anwa'un min al-azabi wal mihna. Idan mutum ya mutu da tauhidi na ƙwarai, ko da Allah bai ga damar ya yafe masa sauran zunubansa ba, idan ya sa shi a wuta zai yi zama ne na ɗan wani lokaci, amma watan wata rana Allah zai fidda shi. Yace wa anna man mata ala shirki, amma duk wanda ya mutu da shirka, komun ibadarsa, komun yadda mutane suke ganin cewa shi waliyi ne, waliyi ne a idan mutane, amma ba waliyi ba ne a wajen Allah. Ba yadda za ka yi ka zama waliyi a wajen Allah kana shirka. In ma ka zama waliyin, sai dai waliyin shedan, amma ba waliyin Allah ba. Da haka Imamul Qurtubi ya ce ijma'in malamai ne, duk wanda ya mutu yana shirka la yadkhulul janna, ba zai taba shiga aljanna ba. Wala tanaluhu minallahi rahma, kuma da dai rahama ko mun kankanta ta Allah ba za ta same shi ba. Wa yakhludu fin nari abadal abad, kuma zai dawwama a cikin wuta har gaban abada. Min gairin qita'i azabin wala tasarrumi amad, ba tare da yankewar azaba ba, kuma ba tare da datsewar lokaci ba. Ya uwa, yana daga cikin ruɗin ƙwaƙwalwa da ake ruɗar al'umma da shi a irin waɗannan kwanaki na ƙarshen duniya cewa ai musulmi baya shirka. Ƙarya ne, musulmi yana shirka. Mutum zai iya dangantuwa zuwa ga musulunci, amma ka same shi tsamo-tsamo a cikin shirka. Musuluncin nasa kawai na baki ne, al'ada ce, wasu abubuwa yake na musuluncin wanda in dai da shirka su ma waɗannan abubuwan ba su da gindin zama. Idan takamar yawan sallah, wallahi in dai kana shirka sallah ka ba a bakin komai take ba. Idan takamar ka yawan azumi, in dai kana shirka azumin ka ba a bakin komai yake ba. Idan takamar ka zuwa aikin haji ko umara, in dai kana shirka, wallahi Allah baya buƙatar wannan. Ubangiji madaukakin sarki ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa daga cikin mutane ko sun ce sun yi imani, zaka ga suna shirka. Abin nufi, shirkar tasu ba imanin nasu ba a bakin komai yake ba, domin gini ne da rusawa ko gini ne da tubalin toka. Suka ce la yaqa'u minhu shirkun walau fa'ala ma fa'al bi mujarradin intisabi. Wai mutum duk abin da zai aikata, inda ya ce la ilaha illallah, inda yana sallah, ai ba zai yi shirka ba. Ko da zai je jingin kabarin wani shehu ya ce shehu kai mana rahama, shehu ka kawo mana agaji, shehu ka yaye mana musiba, ai yana sallah, ai yana cewa la ilaha illallah. To abin da baka sani bai, fir'auna da la ilaha illallah ya cika. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Lokacin da zai mutu da ruwa ya fara cinsa, sai ce na yi imani babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai wanda banu isra'ilawa suka yi imani da shi, yana nufin Allah, wa ana minal muslimina, ni musulmi ne. Amma na san ko giyar wake ka sha yanzu ba za ka ce fir'auna musulmi ba ne. Fir'auna mai tauhidi ne, amma yayi la ilaha illallah. Ashe kenan tauhidi ba kawai furta la ilaha illallah da baki ba ne ba. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce daga cikin mutane akwai masu kalmar shahada amma ba muminai ba ne ba, ba ma musulmai ba ne ba, ballanta nasu zama muminai. Da haka ya ƴan uwa mu sani, malamai suna faɗa ita la ilaha illallah ita ce mabuɗin shiga musulunci, kuma dukkanin mabuɗi yana da haƙora. Mabuɗi idan za a sa shi a ƙofa a buɗe, za ka samu yana da haƙora, kowane mabuɗi da irin nasa haƙoran. Da yawa mabuɗai suna iya shiga ƙofa amma ba sa iya buɗe ta sai wanda yake da haƙora daidai nata. La ilaha illallah ita ce mabuɗin shiga aljanna, ita ce mabuɗin shiga musulunci, amma tana da haƙora. Za ta iya shiga ƙofar in haƙoran ba su yi daidai ba ya zama bata buɗe ba. To menene mabuɗan la ilaha illallah? Su ne shuruɗuha, sharuɗanta da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya labarta, Qur'ani ya gaya mana a wajaje daban-daban, wanda insha Allahu a nan gaba a hudubobi masu zuwa za mu bayani akan menene sharuɗan la ilaha illallah. Ba kawai faɗarta da baki shi Allah yake buƙata ba. Inda faɗarta ne da baki kaɗai mutanen Makka za su iya faɗa.
Amma me yasa aka yi da su su faɗa? Suka ce saboda in mun faɗa wasu haƙoƙi sun hau kanmu, dole sai mun kiyaye wasu abubuwa, dole sai mun bar wasu abubuwa, mu kuma ba mu shirya haka ba. Da haka in an ce su faɗa sai su ce ba za mu faɗa ba. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce ku ce la ilaha illallah sai su ce a ba za mu faɗa ba. Wa yaquluna, sai su ce a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Yanzu mu faɗi wannan kalmar kenan mu rabu da gumakanmu, mu faɗi wannan kalmar kenan mu daina addinin gargajiya, mu faɗi wannan kalmar kenan mu daina kiran kowa sai Allah a wajen buƙata, mu ba za mu iya wannan ba. To shine abin da malamai suke faɗa, da yawan mutane ba sa ganewa, da yawan musulmi a yau ba su kai kafiran Makka fahimtar la ilaha illallah ba. Faɗarta suka fi su, amma fahimtar ta ba su kai su ba, saboda su sun fahimci cewa tana da ka'idoji, tana da dokoki, shi yasa sai suka tubure. Amma yau zaka samu mutum ya lazumin la ilaha illallah 100 da safe, 100 da rana, 100 da daddare, amma la bai san ina ta dosa ba. Yana tsaka da la ilaha illallah, yana tsaka da karyata, yana tsaka da faɗarta, yana tsaka da sa kafa ya shure ta. La ilaha illallah tana nufin babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. Dole in ka faɗi wannan kalmar a bakinka sai ka ƙudurta ma'anarta a zuci. Amma da yawan mutane suna cewa la ilaha illallah, amma a lokaci guda suna kiran wani koma bayan Allah. A lokaci guda suna jin wani yana iya yin abin da Allah ke yi, suna iya jin wane da Allah daidai ne, wane da Allah ma musayar aiki suke yi, mataimaki ne na Allah, ko ma abokin yinsa ne, kai ko ma shi ne ɗungurungun Allah. To yanzu wannan ita ce la ilaha illallah da annaba suka zo da ita, ita ce la ilaha illallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirayi mutane zuwa gare ta. Wallahi ba ita bace ba. Haihata haihat, kalla thumma alfu kalla. Daka ya ƴan uwa mu shiga taitayin mu, mu sani cewa kowa fa yana iya yin shirka. Ita shirkan nan ba ta kabila bace, ba ta wani yare bace, ba ta wani ɓangare bace, ta duk wanda ya aikata ta ne. A duk inda kake in kai shirka sunanka mushriki, ko kai waye, ko ɗan ƙabilar waye, ko ɗan wani gari ne kai. Amma da yawa daga cikinmu, musamman mutanen da muke rayuwa a garin Kano, musamman a cikin ƙwaryar Badala, da an ce kafirai ko mushrikai abin da suke hangowa sabon gari. A ganin su ba a samun kafiri a cikin ƙwaryar birni, ba a samun mushriki a cikin ƙwaryar birni. Shi yasa a cikin garin Kano aka yi wani shehi da ya yi fada guda ta Allah, ya ce shi Allah ne, almajirinsa wani mala'ika ne, almajirinsa wani mala'ika ne, ga annabawa duk an raba cikin almajirai, amma ba a taɓa cewa da shi kafiri ba, ba a taɓa cewa da shi mushriki ba, har yanzu yana nan a cikin garin Kano. Amma kafirin da yake sabon gari, saboda shi inyamuri ne ko bayarabe ne ko wata kabila ce, shi yasa ya zama kafiri. Shi kuwa na cikin Kano saboda shi bahaushe ne, ba a kafiri bahaushe. Wannan tunanin da muke da shi kenan a cikin zukatanmu. Shi yasa da yawa daga cikinmu suna kafircin da ko kafiran farko ba su yi shi ba, amma ba ma jin cewa akwai matsala. To wannan ba addini ba ne, wannan ƙabilanci ne. Wannan ba addini ba ne, wannan ɓangaranci ne. Kar mu manta kafiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi daga da su, wasu cikin su ɗaya fa, gida ɗaya suka fito, ƴan ƙabilarsa ne, ƴan uwansa ne, danginsa ne, wasu ƴan uwan mahaifinsa ne, shaƙiƙai, wasu ƴan uwan mahaifinsa ne, li'abbai. Amma tare da haka ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Qul ya ayyuhal kafirun, da mutanen Makka ake, dangin manzo Allah ne, kabilarsa ne, Larabawa, Qurayshawan asali. Haka ya ƴan uwa mu gane cewa addinin Allah addini ne ba kabilanci ba ne ba. Addinin Allah dokoki ne da ka'idoji, ba yare ba ne ba. Addinin Allah ba ƴan garanci ba ne ba. Addinin Allah ka'idoji ne da dokoki, duk wanda ya cika su shi ke amsa sunan mai wannan addini. Duk wanda bai cika su ba kowaye shi sunansa kafiri, ko annabi ne ya haife shi ko ya haifi annabi. Domin ku kalli ɗan annabi Nuhu, ɗansa ne na cikinsa, amma Allah ya kira shi da suna kafiri tare da ubansa annabi ne, saboda ya sauka daga ka'ida. Ku kalli mahaifin Annabi Ibrahim, mahaifinsa ne, amma Allah ya kira shi da suna kafiri tare da ya haifi annabi, saboda ya sauka daga wannan ka'ida. Ku kalli matar annabi Nuhu da matar annabi Lutu, duk Allah ya kira su da suna kafirai, tun daga duniya ya musu albishir da wuta za su shiga, tare da mazajensu suna cikin manya-manyan bayin Allah. Ashe abin ba wai san kai ba ne, ba wai nawa ba ne, ba wai naka ba ne, na Allah ne. Duk wanda ya cika ka'ida da sharuɗa wannan shine akan daidai, duk wanda kuma ya saba kowane ne ya sauka daga kan layi. Da haka ya ƴan uwa, irin wannan maganganu da za ku ga wasu suna faɗa, Musamman malaman sufaye suna gaya wa mabiya, ai dan sun je gindin kabari sun kira shehunnai sun kai musu kukansu, ai wannan ba matsala bace. Kuma ɗaiɗai ne wani wanda yake dangantuwa zuwa ga ɗariƙun sufaye in kaga baya wannan to sai dai bai san ɗariƙar ba, da baya kiran shehu ko a fili ko a ɓoye in musiba ta same shi. Shehunnan suka rubuta haka kuma suka ce ai haka, kuma mabiyan suka yadda. Iza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahid al-athari. Wai idan musiba ta yi musiba gare ka, ka kira Shehu Tijjani ka ce ya Shehu Tijjani ka kawo min ɗauki, ya makaɗaicin zamani ka kawo min ɗauki. To za ka samu kowane shehi yana yin wannan da Shehu Tijjani ko da Sidi Abdulkadiri ko da makamancin haka. Wannan aƙida ce a cikin sufanci. Da ne da ba social media ba a gani suna yi, amma yanzu social media ta zo tana tona asiri, ana gani. Mutane za su yi zuga su tafi gindin kabarin shehuwa ne, shehu kai mana kaza, shehu daman ku kuke mana, shehu kuncin rayuwa ya dame mu, shehu kaza, shehu kaza. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya wa yara tun suna ƙanana, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah wa alam anna al ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak wa law ijtama'u ala an yadurruka lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. A lokacin da duk wanda suke wannan abun kun sun zo sallah ko ba sa nafila suna raka'a 17 kullum ta sallar farilla in suna yi din, kowa yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako. To mutumin da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kuma ya tafi kabari yana kiran sunan wani shehi, wannan iyyaka na'budu da iyyaka nasta'inun ya santa ma? Ya fahimci me yake faɗa? Ko ya santa ya sa kafa ya take ta? To wannan shine halin da muke ciki. Sai a zo a yi ta ƙarya ana jinginawa annabawa da salihan bayi da sahabbai cewa wai sun je sun roƙi kabari. Kawowa za ka yi ka buɗe ka karanta da littafi sai a gani. Ba yadda za a yi Allah ya ce kar a yi, ba yadda za a yi annabawa su ce kar a yi, kuma ka ce wai sahabbai sun yi. Ƙarya kake musu wallahi, ƙarya kake musu wallahi. Ubangiji ya ce ma kana li basharin ay yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Ba zai yi ba wani bawa mu bashi littafi mu bashi annabta sannan kuma ya rinka tallata wa mutane shirka yana cewa ku bauta min ba Allah ba. Allah ya ce annabawa ba za su yi haka ba. Walakin sai dai abin da annabawa suke cewa mutane kunu rabbaniyina, ku zama na Allah, ku ba Allah, ku roki Allah, ku nemi taimakon Allah, ku nemi agajin Allah, ku nemi tanyan Allah. Bima kuntum tuallimuna alkitaba, sakamakon littafin da aka karantar da ku. Wannan shine karantarwar Qur'ani. Wa bima kuntum tadrusuna, sakamakon karatun da kuke yi. Ubangiji ya ce wala ya'murakum, Allah da annabawansa ba za su umarce ku ba an tattakizul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina da annabawa arbaban a matsayin iyayen giji, ballantana wasu waliyai ko shehunnai. Aya amurkum bil kufri ba'da idh antum muslimun, kuna tsammanin Allah zai ce ku yi kafirci bayan kuna musulmai? Ba zai yiwu ba. Dalilin da ke nuna cewa ya ƴan uwa musulmi na iya aikata kafirci, na iya aikata shirka, sai ya zama musuluncinsa kawai na dangantuwa ne, amma aikinsa na mushrikai ne, na kafirai ne. Musuluncinsa na suna ne, na riga ne, na rayuwa a cikin musulmai ne, amma ba na haƙiƙanin musuluncin da Allah da ma'aiki suke nufi ba. Ubangiji maɗaukakin sarki yana hakaito mana labarin badaɗayinsa Annabi Ibrahim. Ya ce Ibrahim ya roƙi Allah ya ce wa junubni wa bani an na'budal asnam, Allah ka tseratar da ni da ‘ya'yana daga bautar gumaka. Annabi Ibrahim fa shine uban musulmai. Asalin sunan musuluncin ma shi ya raɗa, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Amma Ibrahim yana jiye wa kansa tsoron shirka, yana jiye wa ‘ya'yansa tsoron shirka. Amma yau sai ka zo ka bugi ƙirji, ya za a yi mun shirka? Mu ‘yan ɗariƙa shehuwa ne. Shehuwa ne ya kai Annabi Ibrahim ne? Shehuwa ne ya kai ‘ya'yan Ibrahim ne? Amma Ibrahim yake cewa ya Allah ka tsare ni da ‘ya'yana daga faɗawa shirka. Ibrahimu Taimi ɗaya daga cikin magabata yake cewa yo waye ya isa ya bugi ƙirji ya ce shi ya kuɓuta daga shirka in dai Ibrahim yana tsoronta. Ballantana har ka zo kana cewa mutane ba za ku yi shirka ba, duk abin da kuka yi ba shirka ba ne, ma'ana kana ba su lasisi na su abin da suka ga dama, su kira wanda suka ga dama, hakan ba shirka ba ne tunda suna lazumin la ilaha illallah. To wannan rudin ƙwaƙwalwa ne, Wannan zalunci ne, wannan jahilci ne. Hadisi ya tabbata wanda Abu Ya'la da Imamul Munziri, Ibnul Munzir kai suka fitar da ma wasunsu daga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Ku ga dai a cikin annabawa idan aka ce Ibrahim sai dai a shafa Fatiha a tashi, manzo Allah ne kadai sama da shi, kuma shi din ma tsatsansa ne. Amma ka ga abin da Ibrahim ya faɗa game da shirka a kansa da ‘'ya'yansa, Allah ka tsare mu da ita. To a cikin kwa sahabbai in aka ce Abubakar sai dai a shafa Fatiha a tashi. Sayyidina Abubakar ya ce ya ma'aikin Allah, manzo Allah ya ce da sahabbai shirka ta fi ɓoyuwa sama da baƙar tururuwa a cikin duhun dare akan baƙin dutse. Ba kowa ke gane ta ba. Da yawan mutane suna dangantuwa zuwa ga musulunci amma mushrikai ne. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, shin akwai shirka in banda bautar Allah ko kiran wani Allah? Akwai shirka in banda bautar Allah ko kiran wani Allah? Sai manzo Allah ya ce da Abubakar sakilatka ummuka, mahaifiyarka ta yi wabinka. Ma'ana abin mamaki, da baka fahimci haka ba? Sai manzo Allah ya ce wa shirku akhfa fikum min dabibin namli. Shirka ta fi ɓoyuwa a cikin ku, ya nuna Abubakar da ire-irensa. Suwa kenan? Sahabbai. Shirka ta fi ɓoyuwa a cikin ku sama da tafiyar baƙar tururuwa a cikin duhun dare akan baƙin dutse. To in sahabbai shirka za ta ɓoyi gare su, sai manzo Allah yana zaƙulo musu ita sala sala, yana ware musu ita, yana tantance musu ita. Yau kai saboda an haife ka kawai a cikin garin Kano dan kana ɗariƙa shehuwa ne sai ka ce ka san komai na shirka, sai ka bawa kowa lasisin ya je abin da ya ga dama, alhalin abin da yake yi din ma shirka ce ƙarara. Domin Ubangiji ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani Allah wanda ka san ba zai iya amfanar ka ba, ba zai iya kawar maka da cuta ba. In ku kai haka to ka zama cikin azzalumai, ma'ana mushrikai. Wanda abin da ake yi ɗin nan a yau, na san da yawan mu mun gani a social media, mutane suka ɗebi tawaga suka tafi takanas ta wani gari, suka je kabarin wani shehu suna kiran sunansa, shehu zamani yayi tsauri, shehu fetur yayi wahala, zumunci yayi kaza, shehu daman ku kuke yi mana, shehu ku yi mana. Wanda wallahi summa tallahi summa billahi wannan shehin da yana raye kila sai ya fi ka shan wahala, da yana raye sai dai kai ka taimake shi. Domin idan daman ya gina rayuwarsa ce akan rayuwar da shehunnai suke gina kansu a kai na ba sana'a sai dai mabiya su ba su, to sai ya fi ka shan wahala a wannan lokaci, ba zai iya amfana wa kansa ba. Ubangiji ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, da kuke kiransu ma ba ji suke ba. Walau sami'u mastajabu lakum, da suka jin ba su iya amsa muku ba. Daga ranar da aka yi wannan kilif din aka roki shehun zuwa yanzu, fetur din raguwa yayi, dalar ta sauka. Ubangiji ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, inda za ku raina kanku sai mun zo ranar tashin alkiyama mun taso ku mun taso su, sai mu ce ku ne waɗanda kuka sa su su haka? A antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil, ku kuka batar da su ko su suka bace da kansu? Da haka za su yi muku tawaye, za su yi muku bara'a a gaban Ubangiji. Wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Abubakar, ka kalli matsayi irin na Abubakar, ya dunkule da shi da ƴan uwansa sahabbai wanda su ne mafi tsarkin wannan al'umma, ya ce shirka ta fi boyuwa a cikin ku sama da buyan bakar tururuwa a cikin bakin dare akan bakin dutse. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani shirka tana da matuƙar haɗari. Shirka dole ne mu santa, domin babu wata musiba ko wata annoba da take bin mu, take fuskantar mu sama da ita a cikin wannan rayuwa tamu da kuma bayan mutuwar mu. In Allah Maɗaukakin sarki ya raya mu a cikin kwanaki masu zuwa, wannan hadisi zai ci gaba da ɗorewa kan bayanin shirka da nau'ukanta da kuma haɗarinta da irin abin da malamai suka faɗa game da ita bayan nassun Alƙur'ani da kuma hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji maɗaukakin sarki ka tsare mu da shirka, Ubangiji ka nesanta mu da shirka, Ubangiji ka kare mu daga faɗawa cikin tarkon shirka, da mu da dukkanin zuri'anmu da dukkanin al'umman musulmi baki ɗaya. Yayin wa dole ne mu tashi tsaye wajen mu karanci addinin mu mu san shi. Kada mu rinka bin yarima mu sha kiɗa. Addinin musulunci ba gado ba ne. Addinin musulunci ya fi ƙarfin ka tsaya ka koye shi a titi. Koyarsa ake da karatu, koyarsa ake da tambayar malamai cikin dukkanin abin da ya shige maka duhu. Ba za ka je wa Allah lahira ya ce maka me yasa kai kaza ba, ka ce a garin mu ake yi. Ba ruwan Allah da mutanen garin ku.
Ubangiji madaukakin sarki bai ce aikin mutanen garinku ya zama hujja a gare ka ba. Aikin mutanen garinku ba dalili ba ne, ba da shi zaka bauta wa Allah ba. A'a, me Allah ya ce, me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, wannan shine hujja. Allah madaukakin sarki ka nesanta mu daga dukkanin ayyuka na son zuciya, ka nesanta mu da dukkanin shugabannin bata, ka nesanta mu da masu kira zuwa ga kofofin wuta. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man yushrik billahi faka annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Duk wanda ya mutu yana shirka, hadarin da ya jefa kansa yafi hadarin jirgin sama. Iya abin da jirgin sama yake maka in ya tarwatse da kai ya zama sanadiyar rabuwar ranka da gangar jikinka. Kila naman ka ya tarwatse, kila naman ka ya ɗaiɗaice, kila a nemi gawarka a rasa, amma ka sani Allah zai haɗa ka. Ba daga nan an gama ba. Allah zai sanya ka a cikin wuta, ya dawwamar da kai a cikin wuta, wutar da ba za ka taɓa ƙarewa ba kuma ba za ka taɓa fita daga cikinta ba. Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Allah ya ce waɗanda suka kafirce wa ayoyinmu sai mun sa su a wuta, kuma duk lokacin da wuta ta cinye naman jikinsu ya zagwanye, ya rididdige, ya tsiyaye, ya ɗige, Allah ya ce sai mun sake halittar su don wuta ta ci gaba da cin su. Da haka khalidina fiha abada ne, za su dawwama a cikinta ne har abada, ba za a taɓa yanke azabar ba. To kaga ko wannan bala'i idan mutum ya jefa kansa, ai ya zama bayi da hankali, bayi da tunani, ya zama yayi wa kansa kasassaɓa da asarar da babu wata asara sama da ita. Allah madaukakin sarki ka kare mu, Allah madaukakin sarki ka tsare imanin mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم.